Haka yan uwa,
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Asabar 11 3 ga watan Zulqa'ada a shekara ta 1445 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan 5 a shekara ta 2024 miladiya. A wannan rana muke dawowa hutu a wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacira a birnin Kano. Bayan tsawon lokaci da muka ɗauka na hutun ibadar azumi na watan Ramadan da kuma ƙaramar sallah. Da fatan dukkanin abin da muka yi na ibadu a waɗannan kwanaki da suka shuɗe, Allah maɗaukin sarki ya karɓa mana. Kurakuranmu da laifuffukanmu Allah ya yafe mana. Waɗanda muka rasa cikin al'ummar musulmi, Allah ka ji kansu da rahama. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Marasa lafiyan mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Ubangiji ka sanya mana albarka cikin abin da ya saura na rayuwarmu. In ba manta ba, gabanin mu tafi hutu mun tike da ƙarshen babu diyatil janini wa wujubid diyati ko wa wujubid diyati fi qatlil khata'i wa shubhil amdi ala aqilatil jani, wanda wannan shine ƙarshen babun kitabul qasama. Da haka yanzu za mu tashi farkon kitabul hudud, kuma wannan shine karatunmu na 208 daidai, ma'ana darasi na 208. Malam ya ce kitabul hudud, littafin da yake bayani akan haddodi. Kalmar hudud jam'i ne na hadd. Idan aka ce haddi, shine wata doka da Allah ya tanadar ko wata ukuba da Allah ya sanya ga dukkan wanda ya aikata wani laifi daga cikin laifuffuka a shari'a. Ba kowane laifi ake wa haddi ba, amma akwai wasu laifuffuka da Ubangiji ya ware ya ce idan mutum ya yi, a yi masa haddi. An gane ko? To za mu ji ire-iren irin waɗannan laifuffuka, sannan kuma mu ji irin haddin da za a yi wa wanda ya aikata su. Da haka haddi ba ɗaya ba ne, shi yasa aka yi masa jam'i aka ce hudud. Misali, akwai haddi na zina, akwai haddi na shan giya, akwai haddi na ƙazafi, akwai haddi na sata. To kaga kenan haddin ba ɗaya ba ne, shi yasa ya zama hudud. Kalmar hadd a larabci ma'anarta shine alman'u, hani. Alhaddu lughatan alman'u. Me yasa aka kira haddi da hani? Saboda shi haddi shi yake hana a aikata laifi. Summiyal hadda ko summiyal haddu haddan li'annahu yamna'u al-mujrima min irtikabil jara'im. An kira haddi da sunan haddi, ma'ana hani, domin shi ke hana mai laifi ya aikata laifi. Idan mutum ya san in yayi sata za a yanke hannunsa, to ko ba dan tsoron Allah ba, tsoron kar a yanke masa hannu ya hana shi sata. Idan mutum ya san in ya kashe za a kashe shi, to ko ba dan tsoron Allah ba, ba zai yi kisan ba, dan ya san in ya kashe shi ma kashe shi za a yi. Wannan shine ma'anar haddi lugatan a yaren Larabci. Babi na farko malam ya ce babun haddus sariqati wa nisabuha, babin da yake bayani akan haddin sata da kuma kuɗin da suke kaiwa in an sata a yanke hannu. Sata ma iri-iri ce, ba kowace sata ake yanke hannun ɓarawo ba. Abin da ake sata ɗin hawa-hawa ne, ba kowane abu ne za ka sata a yanke maka hannu ba. Akwai abin da in ka sata sai dai a ɗan kwakwaɗa mamari a tishe ƙeyarka, shikenan, kar ka sake gobe. Akwai abin da in ka sata sai dai ma a yi ma jaje, a ƙara ma da ɗayan a ce tafi. Yanzu mutumin da ya zo ya saci tukunyar tuwo, ba sai ka haɗa mai da ta miya ba, ka san yunwa ce. To ire-iren waɗannan sace-sace ba su ake magana ba. Babbar sata, riƙaƙƙiyar sata, satar da ta kai abu kaza na dukiya wanda za mu ji, satar da ka haura katanga ko ka keta alfarma Ka shiga inda aka aje abu ka ɗauka. Amma satar takalmi a masallaci, wannan ba sata bace wacce za a yanke hannu, ko da ƙimar kuɗin takalmin sun kai me? Sun kai a yanke hannun. Saboda masallaci ai ba waje ne mai tsaro ba. Amma mutum ya ƙetare katangar gida ya shiga ya ɗauka, ai kaga wannan ya keta alfarma, ya shiga abin da ake kira da suna hirzi, tsari na dukiya ko shinge na dukiya. Hadisi mai lamba ta 1900, hadisi mai lamba ta 1097, hadithu Aisha, hadisin Aisha uwar mu'mini, Allah ya kara mata yadda. Anin nabi sallallahu alaihi wa sallama qal, daga annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, tuqta'u yadu sariqi fi rubu'i dinar, ana yanke hannun barawo ne in abin da ya sata ya kai 1/4 na dinari, shine rubu'u dinar ko 1/4 na dinari. To me 1/4 dinari? Yanzu shi dinaran kansa nawa ne? Aƙalla yanzu dinari ya doshi 250,000. To sai ka raba shi huɗu, kaga aƙalla 57,000 da ɗan motsi shine abin da in mutum ya sata yanzu ko ya saci abin da kuɗinsa ya kai wannan, za a yanke hannunsa. Daga 55,000, 56, 57, har 60, har sama. Amma da mutum zai saci abin da yake 30,000 ne kimarsa, 20,000 ne kimarsa, kai 50,000 ɗin ne ma cif cif kimarsa, to bai kai rubu'u dinare ba, ba za a yanke masa hannu ba. To amma cewa ba za a yanke masa hannu ba, ba ana nufin ya ci banza ba fa. A'a, za a kai shi kotu, alƙali kuma ya duba ya ga hukuncin da ya dace ya masa. Idan alƙali ya ga dama ya ce ku je ku ɗaure shi shekara 10, ya yi daidai. Ya shiga babin ta'aziri. Shi ta'aziri jan kunne, shari'ar musulunci bata ce ga da abin da za a ja kunne ba, kawai ta bar wa alƙali ya kalli abin da ya dace ya yi hukunci a kai. Shi yasa sai wasu su ta rashin fahimta a ce wai alƙalai sun ɗaure mutum saboda ya saci kaza ɗaurin shekara 10, ko na shekara 100 suka yi masa ba laifi ba ne. In dai an san wannan ɗaurin zai sa gobe ba zai sake ba, to shari'a ta ba su dama su yi. Wannan shine abin da ake kira da suna ta'aziri. Shi ta'aziri raina kama ka gagayya ne. Abu ne wanda da wasa da wasa kake ganin sa ka raina shi, amma kuma wankin hula sai ya kai ka magariba, sai ya kai ka dare. Kana ganin ka saci doya ƙwaya ɗaya, yo me doya? A kanta sai a ɗaure ka shekara 50. Kuma alƙali haka yayi daidai, bai saba wa Allah ba, saboda so ake ayi abin da gobe zaka shiga taitayinka ba zaka sake ba. An gane ko? Wannan shi ake kira da suna ta'aziri. Da haka in dai yanke hannu ne, to shi ba a yin sa sai abin da aka sata ya kai rubu'u dinar, 1/4 na dinare. Dinare kuma kamar yadda na gaya mana yanzu yakan kai 250,000 a kima ta kuɗi. To in ka raba ta huɗu, 50,000, 60 ba kaɗan, 50 da kaza, 50 da kaza ɗin nan shine abin da ake bayarwa a matsayin sadaki a mazhabar Malikiya bisa ga kiyasi. Sadaki a mazhabar Malikiya ba zai yi ƙasa da rubu'u dinar ba, daidai da kuɗin da ake yanke hannun ɓarawo in yayi me, in ya sata. To da haka manzo Allah a nan kamar yana ba da ka'ida ne da doka, kada alƙalai su yadda su yanke hannun ɓarawo sai in abin da ya sata ya kai rubu'u dinar. To malamai suka ce wannan kuma ba shine kadai sharaɗin ba, bayan wannan akwai wasu sharuɗa. Ba a yanke hannun mutum sai ya saci abin da ya kai mai rubu'u dinari, ɗaya kenan. Ba a yanke hannun mutum kuma sai in abin da ya sata ya sace shi ne a killace, a ɓoye. Amma kawai ka zo ka yadda wayarka a ƙofar masallaci wani ya ɗauka, ba za ka ce ya yi sata ba. Ko ka zo ka yi galala da wayarka ka sata aljihun gefe kuma a cikin taro, wani zai ɗauke. Ba kai kanka baka kimanta ta ba, kila iPhone ce 14 Pro Max kaza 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 kaza, kai ma baka san kimar ta ba, ka zo ka aje ta a gefen aljihu a cikin mutane. To amma ka je ka ɓoye kayanka, ka killace ta, ya zo ya ɓalla shagonka ya ɗauka, wannan yanke hannu za a yi. Wannan ba kai ne kai galala ba, shine son zuciyarsa ta kai ya keta alfarma, ya shiga hurumi, ya je ya aikata sata. To sannan akwai abin da ake kira da ha'inci.
Mutumin da ka yadda da shi yana shigowa ɗakinka ko yana shiga gidanka, wata ran sai ya ɗauke wani abu naka, shi ma ba za a yanke masa hannu ba, saboda shi ma ba ɓarawo ba ne, maha'inci ake ce masa. Shi maha'inci ba a yanke hannunsa. To amma cewa ba a yanke hannunsa shi ma fa ba yana nufin zai tafi a banza ba. An gane ko? Ana iya masa wani hukunci na jan kunne mai tsauri, amma dai a je a yanke hannunsa, a'a, ba za a yi haka ba. An gane ko? Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Hudud. Babu qaulillahi ta'ala was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma. To da manzo Allah ya ce la tuqta'u yadu sariqi, ana yanke hannun barawo ne, shin banda barauniya? Har da barauniya. Shine malamai suka ce wannan ya nuna a shari'a in ana magana da maza har da mata a ciki. Ba sai annabi ya ce ana yanke hannun barawo da barauniya ba, ko bai faɗa haka ba ya ce ana yanke hannun barawo, shikenan barauniya ma ta shiga, domin hukuncin duk ɗaya ne. To amma aya dan ta fito da abin dalla dalla, gwari gwari, Hausa Hausa, sai ta ce wasariqu wasariqatu, da barawo namiji da barauniya mace, azzaniyatu wazzani, da mazinaciya mace da mazinaci namiji. Kaga wannan gwari gwari, filla filla, duk hukuncin ɗaya ne. Idan namiji ne yayi zina bai taba aure ba, bulala 100 ne. Mace ta yi zina bata taba aure ba, ita ma bulala 100 ce. Namiji ne yayi zina bayan ya taba aure, jefe shi za a yi. Mace ce ta yi zina bayan ta taba aure, jefe ta za a yi. To amma meye hikimar fadar? Dan abin ya dada fitowa mutane fili su fahimta. Sai dai a wajen zina sai aka gabatar da mace, azzaniyatu, sannan aka ce wazzani. Amma a wajen sata sai aka gabatar da namiji, sai da aka ce as-sariqu sannan aka ce was-sariqatu. Malamai suka ce saboda kowa akwai inda ya fi ƙaurin suna. In a zina ne mata sun fi ƙaurin suna. Idan maki zaka bayar in an yi zina namiji da mace, to mace ita ta ba da ko ita ta cinye ta 85% na maki. Ma'ana gudunmawar da mace take bayarwa a wajen zina ta fi gudunmawar da me namiji yake bayarwa. Duk ƙwarewar namiji wajen zina, in bai ga fuska ba a wajen mace bai isa ba, bai isa ba. Da shi yasa a wajen hukuncin zina sai Allah ya fara magana da mace, saboda ita ce ummul aba'isu, ita ce kanwa uwar gami. Amma a wajen sata fa sai aka fara da namiji, saboda kankaji an kama barauniya ɗaya sai an kama barayi nawa? Maza bila adadin. Saboda ita sata jarin ta ƙarfi ne, to shi kuma namiji ya fi me ƙarfi. Ita kuma zina ƙarfin yinta shine yaudara, ita kuma mace ta fi me iya yaudara da jan hankali da kisisina. To wannan shine kawai. Hadisi mai lamba ta 1098, hadithu Abdullahi Ibn Umar, hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yadda. Qala Abdullahi dan Umar ya ce, qata an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yada sariqin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yanke hannun barawo. Anan wasu malamai suka ce barawon mace ce, ita ce imra'atun makhzumiyya, wanda hadisin ta zai zo a nan gaba, hadisin Nana Aisha. Wata mata ce baƙuraishiya ta yi sata, an gane ko? Manzo Allah ya yanke hannunta. To da haka kaga a nan da ya ce yadda sarikin hannun barawo, ba yana nufin dole namiji ba ne ba, kawai hannun mai sata. Mai sata zai iya yiwa namiji ne, zai iya yiwa me mace ce. Da haka manzon Allah dai da kansa bayan ya ce ayi, kuma shi ma ya aiwatar a aikace. Ya ce kar ku yanke hannun barawo sai in abin da ya sata ya kai rubu'u dinar. To shi ma da ya tashi din haka yayi, bai yanke hannun barawo ba sai da abin da barawon ya sata ya kai mai rubu'u dinar. Da haka sunna qauliyya ta gabata, ga kuma fi'iliya ta biyo baya. To da wannan malamai suke cewa ina masu cewa ba za a yi aiki da hadisi ba, su Qur'ani ne kadai. Qur'ani ya ce a yanke hannun barawo, to wani barawon? Wanda ya saci me? In dai da Qur'ani kadai za ka yi aiki ba hadisi, to barawon da ya saci malmalar tuwo ma barawo ne, sai ka yanke masa hannu. Barawon da ya saci kwai ma barawo ne. Barawon da ya saci waya barawo ne. Barawon da duk abin da aka sata, in dai kawai da Qur'ani za ka yi aiki babu hadisi, to za ka yanke hannun mutane. To sannan inda Qur'ani kadai za ka yi aiki, wani hannun za ka yanke? Ina daga cikin hannayen?
Domin kalmar hannu a Larabci tana da ma'anoni da yawa. Ɗan yatsa ma hannu ne.
Na'am.
Wuyan hannu hannu ne. Gwiwar hannu hannu ne. Kafaɗa ma hannu ce. To wanne za a yanke? In dai babu hadisi, to baka san ma ina zaka yanke na ɓarawo ba. Domin yanzu in ka zo ka yanke mana ɗan yatsa, sai mu ce a tukuna dai, ai nan ma yadu ne. In ka yanke nan sai mu ce tukuna dai, nan ma ai yadu ne. In ka yanke nan sai mu ce tukuna dai, nan ma ai yadu ne. To sai dai ka girbe nan duka.
Ba da lada.
In kuma ka girbe nan duka ka ce shi ake nufi, tunda shi nan ɗin ya ƙunshi nan, ya ƙunshi nan, ya ƙunshi nan, to wanda ya ce nan tunda yadu ne, kaga ka zalunce shi.
Na'am.
Tunda inda iya nan ma ka yanke masa, ka yanke yadu. To me yasa ka taho nan? Me yasa ka taho nan? Me yasa ka girbe masa duka? Ka zalunce shi. To amma sunna ita za ta tantance yadun wanne daga ciki ake nufi. Yadu ana nufin ɗan yatsa, ana nufin wuyan hannu, ana nufin gwiwar hannu, ana nufin kafaɗa. Sunna ce kaɗai za ta ce maka ga inda ake nufi. Aikin annabi da kuma umarninsa. Shine ma'anar wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. An saukar maka da Qur'ani dan kai mutane bayani. In ba da bayanin annabi ba, akwai abubuwan da da yawa na shari'a ba za su yi ba. Ba za su yi ba. To da haka dai sunna ita ta tantance me za a sata a yanke hannu, ya adadin satar, ya yanayin satar, kuma inda za a yanka ɗin a hannun yaya yake. Wannan sai da sunna, ina fata an gane. To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inji Abdullahi dan Umar, ya yanke hannun barawo fi mijannin, wanda ya saci mijan. Mijan shine aljahafa, garkuwa ce da ake yi ko da katako ko kuma da ƙashi ko kuma dai da wani abu, amma dai garkuwa ce abin da ke kare mutum daga hari na sara ko na suka. Da haka akan ce da ita almijannu min alijtinani. Alijtinanu huwa alistitaru, abin da ke suturta mutum, ya tsare shi, ya kare shi, ya zama ba a sadu da shi ba lokacin da aka kawo masa hari ko farmaki. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sara hannun wani barawo ko ya yanke hannun wani barawo da ya saci abin da kimarsa ta kai ta wannan mijannu din. Yadda abin zai fito mana gwari-gwari Hausa-Hausa, yanzu akwai abin da dukkanmu mun san kuɗinsa, kamar me? To alaba da lafiya ya ce kamar waya. Ba zan kama sunan wata waya ba kan mata talla kuma kan yi tsokana.
Na'am. Ba da lada.
Amma bari mu tafi bai ɗaya mu ce yanzu kamar litan mai a Kano.
Na'am.
A yawanci an san kuɗinta dai 900 ne zuwa 1000 zuwa 1100 da 150 ko? Ba dai ta wuce nan. To sai ka ce annabi misali ya yanke hannun ɓarawo a cikin litar mai, ma'ana a cikin kuɗin abin da yake daidai da kuɗin me? Litar mai. To nan ba ana nufin garkuwar ya sata ba, a'a, abin da ya sata ɗin daidai yake da me? Kuɗin ita wannan garkuwa, wadda ita kuma kuɗinta duk kowa ya sani a Madina. An gane ko? Waɗansu malaman suka ce a'a, garkuwar ya sata. An gane ko? To ita kuma ƙimar kuɗin garkuwar daidai yake da rubu'u dinar ɗin can da muka faɗa. Shine Abdullahi ɗan Umar ya ce famanuhu thalathatu darahim, kuɗinsa dirhami 3 ne. To shi dirhami 3 shi yake daidai da rubu'u dinar. Kamar yanzu ne ka ce 1000 da kuma ka ce dala 1. Yanzu dala nawa take? 1300 misali. To kaga ko ka ce naira 1300 ko ka ce dala 1, duk abu ɗaya ka faɗa. Domin 1300 ita ce me? Dala 1. To da ka samanuhu, kuɗin shi wannan abin da aka sata wanda annabi ya yanke hannun ɓarawo a sanadiyyarsa, salasatu darahim, dirhami 3 ne. To dirhami 3 shine dai rubu'u dinar. Dinare ka raba shi huɗu ka ɗau ɗaya, shine rubu'u dinar. Shine abin da muka faɗa wanda kimarsa a yanzu 57,000 zuwa hadda tara. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Hudud, babu qaulillahi ta'ala was-sariqu was-sariqatu faqatu aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakalan min Allah. Haka wannan hadisi ma kamar wanda ya gabace shi ne, duk yana magana ne akan adadin kuɗin da in mutum ya sata ake yanke masa hannu.
Ko abin da idan mutum ya saci ƙimarsa ta kai za a yanke masa hannu. Hadisi mai lamba ta 1099, hadithu Abi Hurairah radiyallahu an, hadisin Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam, qala ya ce la'ana Allahu sariqa, Allah ya tsine wa barawo, ko ka ce Allah wadaran dai barawo, duk dai abu ɗaya ne. Alla'anu shine ad-dardu wal ibadu, kora da nisantawa daga rahmar Allah. Dan aka ce Allah ya tsinewa ne, ana nufin ya kore shi, ya nisanta shi daga rahama. To idan ku Allah ya kore ka, ya nisanta ka daga rahama, ina zai saka? Wuta kenan. Domin Allah gida biyu yake da shi, ko dai na aljanna na rahama, ko na wuta na azaba. In baka ɗayan kana ɗayan. Tunzira yawmal jam'i la raiba fihi fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Ba gida na uku. An gane ko? To a nan manzo Allah ya ce Allah ya tsine wa barawo. Kaga wannan ya nuna mugunyar laifi na sata. Kaga dai tausayi irin na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma ya ce Allah ya tsine wa barawo, ya nuna maka sata ba ƙaramin laifi ba ne ba, ba ƙaramin mummunan laifi ba ne ba. Domin ana gane laifi babba ta hanyoyi da dama. Daga cikin hanyoyin, shari'a ta tsine wa mai yi. Mun faɗi wannan in ba ku manta ba. Daga cikin hanyoyin da ake gane laifi kaza yana cikin kaba'irul zunub shine Allah ko Annabi su ce me yin kaza Allah ya tsine mara. To wannan ya nuna ba ƙaramin laifi ba ne, domin Allah baya tsinewa akan ƙaramin laifi, Annabi baya tsinewa akan me ƙaramin laifi. Da haka wannan ya nuna lallai sata tana daga cikin kaba'irul zunubi, domin manzo Allah tare da tausayinsa da jin kansa amma ya tsine wa mai yin ta. To haka nan ƙarya, thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi alal kadhibin. Haka nan munafurci, an gane ko? Mal'unina aina ma suqifu ukhidhu inna Allaha la'ana al-kafirina wa 'adda lahum sa'ira. Kaga kafirci ma tsinuwa ce a kansa. To da ire-iren wannan. To sannan cewa Allah ya tsine wa barawo ba fa kama suna akai ba. Akwai bambanci tsakanin la'anul muayyan da kuma al-la'anu bis sifa. Ka ce Allah tsine wa ɓarawo, baka kama suna ba. Amma yanzu da a ce ga wani mutum sunansa Makau, sai ya sata, sai ka zo ka ce Makau Allah tsine ma, to kai kuskure a shari'a, ba a haka. Shi wanda ya aikata laifi a shari'a so ake yayi me? Ya tuba ya daina, to ba a tsine masa, addu'a ake masa Allah ya shirye shi. Amma laifin gaba ɗaya akan tsine wa mai yin sa dan a tsorata mutane kar su yi. Akwai bambanci tsakanin tsinuwa gama gari da tsinuwa ayyananniya, ka kama sunan wani ka tsine masa, to wannan babu shi a shari'ar musulunci. Wani mutum ya sha giya a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka yi masa bulala, ya je ya sake sha, aka sake kamo shi, aka yi masa bulala, ya sake sha. A rana ta uku sahabbai suka tashi suna tsine masa, Annabi ya ce kar ku sake, la tu'inu shaytana ala akikum, kar ku taimaki shaydan akan dan uwanku. To kaga ya nuna tsinuwar da Annabi ya anan gama garin tsinuwa ce ta kan mai uwa da wabi, riga ce mai wuya, duk wanda ya sa daidai take da shi ko? Da haka ba kama suna akai ba, domin babu wani mutum sunansa asariku. Kalmar asariku sifa ce, ɓarawo, ita satar sifa ce, wanda yayi shine ya zama ɓarawo. Ina fatan mun fahimci wannan. Da haka inda mutum zai karanta Alƙur'ani zai ga duk inda Allah yake tsinuwa ba kama suna yake ba, sifa yake faɗa. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inuna. Kaga sifa ce, masu kaza masu kaza masu kaza, ba a kama suna ba. Dan kada wani ya ɗauki wannan hadisin ya je ya rinka kama sunan mutane yana me, yana tsine musu. To wannan ababan saban da bawaye wa Allah kenan, baka tsine wa bawa dan ya saba wa Allah tsakaninsa da Allah ta hanyar kama suna, amma kakan ce Allah ka tsine wa azzalimai, wannan daidai ne, ba suna ka kama ba. Allah ka tsine wa kafirai, daidai ne, ba suna ka kama ba. Allah ka tsine wa munafukai, daidai ne, ba suna ka kama ba. Allah ka tsine wa mashaya giya, daidai ne, ba suna ka kama ba, fatan ka a daina sha. An gane ko? Amma ka kama suna, wannan kuma shari'a ba ta yadda da wannan ba. To amma a laifin da wani yayi maka kai da shi, wannan ba laifin bawa da Allah ba, laifin bawa yayi maka, wani ya zo ya sace maka babur ɗinka.
Kaga laifi biyu yayi, sata wannan tsakaninsa da Allah, kai kuma ya saci naka, wannan tsakaninka da shi. To a nan kana da dama ka ce duk wanda ya satan mun takalmi Allah ya tsine mai, saboda ya saci takalminka. An gane bambancin wannan? Yawa. Domin Allah ya ce la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli, sai ya ce illa man zulim. Allah baya son a faɗi mugunyar zance sai dai fa in zaluntar ka akai. Wani ya zalunce ka, ka ce Allah ya tsine masa saboda ya zalunce ka, kai da shi. Da shine manzo Allah ya ce wattaqi da'awatal mazlumi fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijabun. Ka kiyaye addu'a baka ta wanda ka cuta, babu shamaki tsakaninta da Allah. Da haka in mutum ya zalunce ka kana da damar ka tsine masa. Amma dokar Allah ya taka, to wannan baka da damar ka kama sunansa ka tsine masa. Amma ka yi tsinuwar gaba ɗaya dan kar a yi, dan tsoratarwa, wannan kuma ya halatta. Shine abin da annabi yayi a nan, shine abin da ayoyin Alkur'ani suka nuna. Tsinewa munafukai gaba ɗaya dan kar a yi munafurci, tsinewa azzalimai gaba ɗaya dan a guji zalunci, tsinewa maƙaryata gaba ɗaya dan a guji ƙarya, tsinewa ɓoye gaskiya dan kada a ɓoye gaskiyar. An gane ko? To wannan shine. Da haka manzo Allah ya ce la'anallahu sariqa, Allah wadaran barawo, Allah ya tsine masa. Yasriqu albaydata, wanda yake satar kwai, fatuqta'u yaduhu, sanadiyar haka kuma a yanke masa hannu. To a nan shin wannan ya nuna satar kwai ma ana yanke hannu? Shi yasa wasu malamai suka ce a'a, ba haka ake nufi ba. Wasu sun ce eh, satar kwai, amma ba kwan kaza ko kwan zabo ko kwan agwagwa ba fa. A'a, kwai ma'ana abu mai kama da kwai amma na gwal ko na azurfa. Domin mutanen da yana daga cikin hanyar da suke aje kuɗaɗensu, mutum sai ya je a narka masa gwal, sai a ciccura masa shi kamar kwai, sai a ajiye ɗanyen gwal. Ko yanzu ana wannan kadara ce da ake ajewa. To da haka irin wannan kwan wasu malamai suka ce shi annabi yake nufi, amma ba wai kwan kaza ba, ya za a yanke hannun mutum akan kwan kaza? Wasu malaman suka ce a'a, kwai dai da muka sani shi ake nufi, amma a nan ba annabi yana magana ba ne na a yanke masa hannu, yana nuna irin lusarancinsa ne da sakarcinsa. Duk abin da za a yanke maka hannu dan shi, ai hannunka ya fi shi kima. To amma sokwancinka da lusarancinka yasa ka zubar da kimar hannunka sanadiyar abin da bai taka kara ya karya ba, bai kai kima hannun ba, aka ce a cire maka hannun. Yanzu wani abu ne kimarsa ta kai darajar hannun ɗan adam? Babu. To amma in ɗan adam bai san kimar kansa ba, ya zubar da mutuncin kansa, ya je ya saci abu komun ƙanƙantarsa wanda kimarsa ta kai a yanke masa hannu, ko da bai kai darajar hannun ba, sai a yanke hannun. To kaga nan in bera da sata, daddawa kuma me? Da wari. In an bi ta ɓarawo, abu ta mabi sawu, kaga kai ka ja kenan. Da haka wasu malamai suka ce a nan ba annabi yana nufin in ɓarawo ya saci kwai ku yanke masa hannu ba, a'a, abin da annabi yake so ya nuna mana lusarancin ɓarawo. Duk abin da ɓarawo zai sata, in ka haɗa shi da ƙimar hannun ɓarawon, inda bai yi satar ba, to hannun ɓarawon ta fi mai abin ƙima ko me shi. Yanzu kana zaune lami lafiyarka akan CBN ɗin Najeriya gaba ɗaya ba za a zo a taɓa hannunka ba, tunda baka taɓa ba. Amma in ka taɓa fa, sai a taɓa ka. Yanzu akan kwarɓaɓɓen mashin da kake rainawa, sai a zo a tasa ƙiyarka. In kai magana ka ce dan wannan kwarɓaɓɓen mashin, sai a ce ka fi shi kwarɓewa. Kwarɓewarka ce ta ja yanzu mashin ɗin ya fi ka daraja, sai a baka kashi a kansa. Wannan shine abin da ya kamata mu gane. Shi yasa wasu daga cikin aqalaniyun, waɗanda su ba su yarda da shari'a ba, suna ganin hankalinsu shi zai nuna musu daidai. Cikin inda suke wa Allah gyara, wal iyazu billah, akwai maganar yanke hannun ɓarawo. Suka ce hannu ba shi yake mallaka kuɗi ba? Aka ce ƙwarai, hannu shi yake mallaka. To ya akan kuɗin za a cire hannun? Wasu su suke ganin an yi tanakudi, an yi tufka da warwara. To amma ba haka ba ne ba. Shi Allah subhanahu wataala na farko abin da yake nuna mana a nan kimar kuɗi, kuɗi suna da kima. Kuma a lokaci guda Allah ba zubar da kimar ɗan adam yake ba, yana nuna mana kimar ɗan adam ne a lokaci guda. Amma idan ɗan adam ya bi dokar Allah, a nan yake kima. In ɗan adam ya taka dokar Allah, to kimarsa me? Zubewa take. Daman ita kimar ai bin dokar ce yake ba da kimar.
Ba wai kawai dan kawai fankon jikinka ba shine mai kima ba. Tsara dokokin Allah da zaka yi shi yake bawa jikinka kima. Yanzu baka gani a cikin mutane wani ya fi ka daraja, amma idan ka biyu nasa biyu, hancin ka biyu nasa biyu, bakinka daidai da nasa, ƙafarka daidai da tasa, tsawon ku ɗaya, amma me yasa ya fi ka kima? Wani abu ne na sirri da yake da shi kai baka da shi, amma ba jikin ba ne kadai, ba jikin ba ne kadai. Kila yana da ilimi, kai baka da shi. Kila yana da wani hikima ta wata ƙwarewa ta fuskar wata sana'a ko wani abu da yake da shi, kai baka da ita. To da nan ne ake gane bambanci, amma ba kawai da jiki ba. To da haka wannan shine kamar yadda suke cewa ya za a yi mutum ya kashe kuma a ce a kashe shi. Ai lokacin da mutum ya kashe wani, ai yanzu an yi gawa ɗaya, to kuma an sake kashe shi ai an yi gawa biyu, ai asarar ta yawa. Ka ji mahaukata. An yadda, to amma matuƙar kana so ka hana faruwar wannan asarar, to sai ka ƙara da wata asarar fa sannan za a daina wannan asarar. Yanzu idan mutum ya kashe mutum ya san ba za a kashe shi ba, to gobe me zai yi? Ƙara zai. To ai kaga asarun ƙofar ta buɗe. Amma da ya kashe sai ka kashe shi, to yanzu ya tabbatar da cewa duk wanda ya kisa kashe shi ake, to yanzu ba zai sake ba. To kaga yanzu ka rufe ƙofar asara, shi ba zai kashe ba bare a kashe shi. To wannan shine hikimar Ubangiji subhanahu wataala, wacce kuma ta ɗari kowace hikima. Sannan duk abin da zaka faɗa dan shi wai kake ganin bai dace a wannan hukuncin ba, dan me za a yanke hannun ɓarawo, saboda wai kai kana ganin tausayinsa kake, to ƙarya kake, ba tausayinsa kake ba. Allahn da ya yi shi ya fi ka tausayinsa, domin shi ya samar da shi daga babu. Dukkaninmu nan fa ba wanda aka ce wa Allah ya yi, ganin damarsa ne ya yi mu. Ba wanda kan a yi shi ya san za a yi shi, ba wanda ya ba da wani sisi don a yi shi. To yanda ya samar da kai daga babu, ya kula da kai, ya busa ma rai, ya baka iskar da kake shaƙa, ya baka abincin duk da kake ci don ka rayu. Yake yanzu akwai wanda yake son saka maka, wanda yake son ka kamar sa? To amma wani banzan bazara wanda shi bai yi ka ba, bai sanya aka yi aka yi ka ba, kuma shi mai abin sai ya magana, shi kuma sai ya zo ya ce wai dan me za a yi. Kuma shi yanzu da ya ce kar a yanke hannun ɓarawo, shi kuma ya je ya samu mutanen da ba su ji ba ba su gani ba, da yara da mata da jarirai, ya buga musu bam. To kaga wannan wane ne mai tausayi, wane ne mara tausayi? Sannan sau da dama kiristoci da suke ƙalubalantar musulunci akan yanke hannun ɓarawo, su fa a Bible ca aka yi in mutum ya sata a kashe shi. To yanzu da kisa da yanke hannu wanne ya fi sauƙi? Shi yasa na ga wani clip na Yariman Bakura lokacin da ake ta turka-turka zai kaddamar da shari'a a Zamfara ko? Allah ya saka masa da alheri a wannan aiki da yayi, domin yayi abu na a zo a yaba. Har yanzu wasu jihohi suna cin gajiyar wannan alkhairin. Hatta Hizba ta Kano gajiyar din barbishin menene? Shari'ar Zamfara ce, ita ta haifar da Hizba Kano. To yake faɗa ya ce wata rana sun yi debate da gwamnoni da shugaban ƙasa na wancan lokacin Obasanjo. Shine gwamnan Plateau na wancan lokacin, ina jin ko Joshua Dariye ne, da ya ji ana ta cewa a Zamfara an gabatar da shari'ar musulunci, Kano ma za a yi, kaza ma za a yi, ya ce to shi ma zai je Jos, Plateau kenan, zai declaring cewa Plateau ta zama Christian state. An gane ko? Mai ta zama jiha ta shari'a Kiristanci. Sai Yarima ya ce masa to dan Allah in zaka gabatar ka gayyato ni, ni zan zo in taya ka bikin gabatarwa. Yace abin da yasa ne masa haka saboda kafin in gabatar ko in kaddamar da shari'ar musulunci a Zamfara sai da na sa masana suka yi mun bincike da yawan hukuncin da ake da shi a musulunci su ma a Christianity akwai. Balma na Christianity yafi na musulunci mai tsauri. Yace maganar sata mu in a musulunci yanke hannu ne, su kisa ne. Da haka nace ka ɗauko Bible ka zo duk ɓarawon da ya sata a Plateau a yi masa hukunci irin na Bible ka gani in zai yiwu. Duk sai sun dawo jihohinmu. Bala duk sai sun dawo jihohinmu. To ko yanzu ma baka ganin jihohinsu da yawa ba sa zaunuwa a wajensu. A yanzu duk da a Kano ana tara giya ana kaza, amma Kiristan Port Harcourt, Kiristan Oyo, Kiristan Anambra ya fi jin daɗin zama a Kanan sama da a garinsu. A can ɗin da ba za a hana shi shan giya ba, amma bai da kwanciyar hankalin ya shata.
Amma a kanan suna zille-zille da 'yan hizba, da ya shiga wani lungu ya yi ajiyar numfashi sai ya kurɓa kayansa, amma a can bai isa ba.
Ba da lada.
To kaga wannan wargi waje ne ya samu. Da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yasriqul baydata, tir da barawo wanda yake sata kwai, fatuqta'u yaduhu, a yanke hannunsa, wa yasriqul habla, ya saci igiya, fatuqta'u yaduhu, a yanke hannunsa. Nan ma igiya wasu malamai suka ce igiya ta zinare ake nufi, wasu malaman suka ce a igiya dai da muka sani, abin nufi duk abin da ba ɗan adam ba in ka haɗa shi da ɗan adam bai wuce ƙimar igiyar ba. To kai ku hankalinka ina ya tafi, zaka saci abin da bai kai kimar ka ba inda ka riƙe mutuncinka, a sanadiyarsu kuma a yanke maka hannu, kaga ka zubar da kimar ka da kanka. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Hudud, babu la'ani sariqi idza lam yusamma, babin da yake bayani akan ya halatta a tsine wa barawo amma ba tare da kama suna ba. An gane ko? Babu qata'i sariqi sharifi wa ghairihi, babin da yake magana akan yanke hannun ɗan gatan ɓarawo da wanda bai da gata. An gane ko? Mun sa akwai ɓarayi masu gata, akwai ɓarayi marasa gata, akwai ɓarawo ɗan manya, akwai ɓarawo ba ɗan kowan kowa ba. To a ƙa'idar musulunci da ɓarawo ɗan manya da ɓarawo ɗan yaku bayi duk hukunci ɗaya ake musu. To amma shin haka ke faruwa a ƙasashenmu? Ba haka yake faruwa ba. Wannan mugunyar al'amari tun tun tale-tale ta samo asali tun daga Yahudawa, su suka sunnanta wannan sharrin ga duniya. Bambanta wane da wane a wajen hukunci alhalin laifin da suka yi duk ɗaya ne. Idan ɗan manya ne ya yi sata, ƙoƙari ake a rufe. In babba ne ya yi sata, ƙoƙari ake a rufe. Amma in ƙarami ne, talaka ne, ko ɗan talakawa ne, to shi wannan sai a kururuta a yi ta faɗa, saboda shi ba ɗan kowa ba ne, kuma sai a zo a zartar masa da hukunci, sawa'an ko na sata ko wanda ba na sata ba. To wannan ya saba wa ka'idar musulunci. Ka'idar musulunci a wajen hukunci akwai equality, daidaito, almusawa, daidai da daidai. In a wajen daraja ne mutane ba ɗaya suke ba, amma a wajen doka ta yi aiki akan mutane, mutane ɗaya suke. Amma ko shakka babu a wajen daraja ba za ka ce kowa ɗaya yake da kowa ba. Ɗan firamare ba daidai yake da ɗan sakandare ba, ɗan sakandare ba daidai yake da ɗan jami'a ba. Wanda ya haddace izu 10 ba daidai yake da wanda ya haddace 20 ba, wanda ya haddace 30 ba daidai yake da wanda ya cika 60 ba, wanda ya haddace kuma ya san ma'ana ba daidai yake da wanda kawai haddace da shi bai san ma'ana ba. An gane ko? To a nan muna da bambanci. Amma ta fuskar wane ya sata, wane ya sata, duk ɗaya ne. Abin da za a duba, duk abin da suka sata ya kai a yanke musu hannu, eh, kawai a yanke musu hannaye. Ina fata an gane. To wannan shine abin da wannan hadisi yake babi zai karantar da mu. Wan nahyu ko wan nahyi ani shafa'ati fil hududi, da kuma yin hani gabaran neman ceto a wajen haddi. Duk mutumin da ya aikata laifi kuma laifin nan doka ta yi tanadi in an yi ai in mutum yayi kaza ai masa kaza, to haramun ne ya zo ya fake da kai ka je ka sa baki a ƙyale shi. Kuma wannan ba sai wai dokar musulunci ba, kowace doka ce ma, kowace doka ce. An gane ko? In dai laifin nan akwai haddi, amma in laifi ba haddi to wannan ana iya mutum alfarma, amma in dai da haddi to ba a alfarma. Kun fahimci bambancin? Mutum ne ya aikata laifi, laifin nan haddi ya kama a kansa, za a yanke masa hannu ko za a yi masa bulala ko za a kashe shi. To wani ba yi da damar ya sa baki ya ce a ƙyale shi a musulunce, wannan haramun ne. In kuma kai haka to zaka je ka tadda Allah, kai wanda ka hana dokar ta yi aiki. Wannan kuma shine asalin sharri a cikin al'umma. Wani sai ya zo ya aikata laifi, yana da iyayen ɗaki, yana da iyayen gida. Wani har kaga ya zo kotu yana neman ya zagi alƙali ko ya masa rashin kunya, saboda yana jin yana da wani uban ɗaki ko na siyasa ko wani abu makamancin haka. To wannan duk lokacin da al'umma ya zama tana tafiya akan haka to ta lalace, ta lalace. Da haka shari'ar musulunci bata yarda da irin wannan ba. Ubangiji yana jan kunnen duk wani mai alfarma akan kada ya amfani da alfarmarsa ya hana doka ta yi aikinta. Ba wanda ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alfarma, amma Allah ya ja masa kunne ahir, Kar ka kuskura kai amfani da alfarmarka ka hana doka ta aiki akan wani. Ubangiji madaukakin sarki ce inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah, sai ce wala takul lil kha'inina khasiba wastaghfirillah inna Allaha kana ghafurar rahima wala tujadil 'anil ladhina yaqtanuna anfusahum inna Allaha la yuhibbu man kana khawanan athima yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min alqawl wa kana Allahu bima ya'maluna muhita. Ha antum ha'ula'i jadaltum anhum fil hayati ad-dunya faman yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamati am man yakunu alaihim wakila.
Ba da lada. Saka
Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya faro daga sama ya ce da manzo Allah ahir, kada ka kuskura ka goyi bayan mabarnata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma a hadisin Ali ya ce Allah ya tsine wa mutum guda huɗu, daga ciki la'anallahu man awa muhditha, duk wanda ya daure gindin mabarnaci dan yayi barna Allah ya tsine masa. Yaro ne je ya saru wani ko aka kama shi yana shan wiwi, da yake dan jam'iyyar ka ne sai ka je ka fito da shi, to tsinuwar Allah ta tabbata akan ka. In a duniya baka ga tsinuwar ba za ka ganta a lahira, za ka je ka tarar. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya tsine wa dukkanin mai daura gindin mabarnaci. Ko ɗanka ne ya aikata laifi ya gudo ya shigo gida, dole ka kamo shi ka miƙa wa hukuma shi ta yi aiki a kansa. In baka yi haka ba ka ba shi mafaka, to tsinanne ne kai a wajen Allah. Allah ya tsine maka. Sai ka zaɓa ƙaunar ɗanka ka fi so ko tsinuwar Allah kake tsoro. Za mu ji yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ja kunne, inda zai faɗa mana ko faɗi mace ta yi laifi sai doka ta yi aiki a kanta. Ba dai ƙarshe ba kenan? Manzo Allah ce ko Fatima ce ta aikata laifi wallahi sai doka ta yi aiki a kanta. To in manzo Allah zai gaya wa Fatima wannan magana wanda ya ce bid'atun minni, tsoka ce daga jikina, yasurruni ma yasurruha wa yasu'uni ma yasu'uha, abin da yake faranta mata yana faranta min, abin da yake bakanta mata yana bakanta min. Amma ko ita annabi ya ce in ta yi laifi sai doka ta yi aiki a kanta. Akwai wani ɗan da yanzu zai yi laifi doka ba ta yi aiki a kansa ba, ka ɗauka cewa Allah ya ƙyale shi? Wallahi sai dai in a duniya ya ƙyale shi, amma an je lahira zai raina kansa. Hadisi mai lamba ta 1100, hadithu Aisha radiyallahu anha, hadisin Nana Aisha uwar mu'mini Allah ya kara mata yadda. Tace anna quraishan, hakika quraishawa dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ahammahum sha'anul mar'atil makhzumiyya, al'amarin wata mata yar kabilar Banu Makhzum, ba quraishiya ce, ya girmama a wajensu. Wata mata ce yar dangi, yar asali, yar manyan mutane, yar babban gida, sai ta yi sata. To sai Qurayshawa suke ganin in aka yanke hannun wannan mata za a ji kunya, kamar a ce yar sarki ce ta yi sata. Kaga a ce ga yar sarki ta yi sata, an kawo ta kotu, kuma gashi za a yi mata hukunci, ai akwai abin kunya ko? To amma da kunyar lahira gwanda kunyar mai duniya a wajen mai imani, a wajen mai hankali. To shine Qurayshawa hankalinsu ya tashi, suna ganin za a yi abin kunya, ya kamata a je a rarrashi annabi ya daga kafa, kar a yi wannan matar hukunci, kar ma a kawo ta kotu, kar kowa ya sani. Shi shine Aisha take ba da labari, tace allati saraqat, matar sata ta yi. Kaga wannan ya nuna mata suna sata, amma dai ba a fiye samu ba, maza sun fi me sata. Su dai mata ba su da kwange, ba su da bizi. Bizi ba sata bace, sana'ar gayu. In me shi ya gani a bashi abinsa. Su dai ƙyale su da bizi, amma sata ta keke da keke wannan sai namiji. Yanzu duk kwacen waya da kake ji a Kano da fulla wuka, kan ka ji mace ɗaya. Na taɓa ganin wani team da gang wanda 'yan sanda suka yi faredin, suka yi baje kolin su da mata a ciki. Haka na taɓa ganin inda aka samu mace a cikin team na 'yan kidnapping, amma ita informa ce, takan yaudaro mutane a zo a kama su, takan nuna gida in ta ga kayan alatu. Akwai matan da za su shiga gida kamar sun zo shan ruwa, su ga yadda yanayin gidan yake, sai su turo barayi. To amma dai mafi yawanci zaka ga suwaye suke sata? Maza. Ƙwacen waya maza, haura katanga maza.
To da haka ita wannan matar tana daga cikin ƴan kaɗan na mata da aka samu a tarihi wanda suka yi sata. Faqala, sai Qurayshawa suka ce, wa man yukallimu fiha Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, waye wanda zai je yayi wa annabi magana dan a ƙyale ita wannan mata? Faqalu, sai suka ce da junansu, wa man yashtari alaihi illa Usama ibn Zaid, ba wanda zai iya tara annabi da wannan magana sai Usama dan Zaid. To me yasa aka ce sai Usama? Saboda Usama dan lela ne a wajen annabi. Kuma wannan ya nuna maka sahabbai suna ganin girma da kwarjini na ma'aiki, ba kowace magana suke iya tunkararsa da ita ba. To sannan wannan yana nuna maka duk yadda aka kai da ganin kwarjininka, sai Allah ya hore wa wani daga cikin mutane kai, ba wai dan raini ba ne, amma shi yana iya ɗauko magana mai nauyi ya tunkare ka ya gaya maka ita. Da yawa daga cikin sahabbai suna cewa ba za mu iya gaya muku waye annabi ba, ma'ana ba za mu iya gaya muku sifofinsa ba. Suka ce saboda kwarjini yake mana, ba ma iya cika ido da shi, kallon ƙurilla ga annabi ba ma iyawa. Suka ce kwarjini yake da shi kamar rana. Kaga rana baka isa ka ƙura mata ido ka kalle ta ba, tafi ƙarfin wannan. Ba kamar wata ba, wata ne sai ka ƙura masa ido, amma ita rana tafi ƙarfin wannan, tana da kwarjini. In kwa kai haka idon ka ya samu matsala. To da haka manzo Allah yana da kwarjini. To amma duk da haka cikin sahabbai akwai waɗanda Allah ya hore musu shi, suna iya zuwa su ce masa kaza da kaza da kaza. Usama yana ciki, kamar irin su Zulyadaini, wani mutum da annabi yayi sallah raka'a biyu a madadin raka'a huɗu yayi sallama. Mai ruwa ya ce wa fil qaumi Abubakar wa Umar fahaba an yukallimahu. A cikin mutane fa Abubakar yana nan, Umar yana nan, amma sun kasa yi wa annabi magana saboda kwarjini. Sai shi kawai wannan mutumin ya tashi ya ce, ya Rasulallah, a qusratis salatu am nasita, sallar rage mana ita akai ko manta akai? Sai manzo Allah ya ce lam tuqsar wa lam ansa, ba a rage ba, ban manta ba. Sai ya ce a'a, bal nasita, to dai ka manta. Shi yasa malamai suka ce shi wannan mutumin wani mutumin ƙauye ne, manzo Allah yakan zolaye shi suna wasa. Kuma dama an san su mutanen ƙauye suna da sauƙin jin nauyi, ba kamar mutumin birni ba ne. Yana daga cikin abin da ake bambance ɗan birni da ɗan ƙauye da shi. Shi yanzu ɗan ƙauye in ya zo sai ya saki magana ba ruwansa. Yanzu a bakin titin nan sai ya tuɓe ya ce zai yi fitsari, ba ruwansa. Ƙauyancin kenan ai. To da haka wannan mutumi kawai ya kalli annabi ya ce abal nasita, ka dai manta. Sai manzo Allah ya kalli sauran sahabbai wanda su sun kasa magana, ya ce a sadaka Zuliyadaini, abin da ya faɗa gaskiya ne? Sai suka yi nuni da ka, eh, su faɗa ma da baki da nauyi. To Allah yakan bar irin waɗannan mutanen dan su ma suna da ranar su, suna da amfani. Yanzu Zuliyadaini ba dan yayi wannan barabakuwar ba, da mun san hukuncin. Kaga barabakuwa ce amma mai amfani. To shi kansa Usama dan Zaidu a nan da zai je wannan, ba dan yayin ba, ba za mu san hukuncin ba. Da haka Allah subhanahu wataala yakan aje wasu abubuwa dan su yi mana amfani. Ko da a zahiri zaka ga kamar ba daidai ba ne, to amma akwai hikimar Allah a ƙarƙashin abin. Shi Usama dan Zaidu annabi yana matuƙar ƙaunarsa, yana matuƙar son sa. Saboda me? Saboda babansa. Babansa Zaid ibn Harisa. Shi babansa asali bawan Nana Khadija ne. Wata rana ne wani kawun Nana Khadija ya je ya ci kasuwar ƙauye, ya dawo daga fatauci, sai Khadija ta je ta masa sannu da zuwa. Da ta je shi kuma ya siyo bayi guda biyu, sai ce da Khadija zaɓi ɗaya daga cikin bayin nan na baki. To cikin bayin akwai Zaid ibn Harisa, sai ta zaɓo Zaidu sai ta taho da shi gidan Annabi. Ta zo ta ce gashi na je ku gaida kawuna, kaga har bawa ya bani. To shi Annabi cikin karamcinsa bayi a gidansa ba sa bauta, yadda kaga ƴan gida haka suke. In abinci ne yadda za a ba ƴan gida tare za a zuba musu su ci, yadda za a ɗinka wa ƴan gida kaya tare ake ɗinka musu. To da haka Zaidu yana zuwa gidan Annabi sai ya saje da ƴan gida, komai tare ake da shi. To sai ya ji daɗin wannan zaman, ya ga kulawa, ya ga tausayi sama da na garinsu, sama da na gidansu. To ana nan ana nan sai babansa ya ji labari an gano ɗansa a wani gari a wani gida yana bauta. Baban sai da ya sai da manya-manyan kadarorinsa ya tara kuɗi sai ya taho. Ya zo gidan Annabi da shi da ƙaninsa ya rako shi. Suka yi sallama, Annabi ya fito. Bayan sun gaisa suka ce mun ji labari ɗanmu yana gidanka yana bauta, mun zo da kuɗi ka siyar mana da shi, ko nawa ne za mu fanshi ɗanmu.
Sai manzo Allah ya ce wa ya sunansa, saboda bayin suna da yawa. Sai suka ce sunansa Zaidu. An gane ko? To sai manzo Allah ya sa aka kirawo shi, sai ya fito. Bayan ya zo ya ga babansa, ya ga kanin babansa. Bayan sun gaisa sai manzo Allah ya ce masa, Zaidu, ka san wannan? Yace na san shi, babana ne. Ka san wannan wane ne? Yace eh, kanin babana ne. Sai ya ce to ka ji abin da ya kawo su, sun zo ne akan su saye ka su tafi da kai gida. To ni ba ni buƙatar kuɗinka. Idan ka ga kana son ka bi babanka ku tafi, ba ko sisi. To shine Zaidu ya kalli babansa, ya kalli kanin babansa, ya ce wallahi ba zan tafi ba, ku yi haƙuri, ni na ga wajen zama. Tun da yayi wannan sai ƙaunarsa ta sake shiga zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zama daga wannan rana ya samu wani matsayi na daban akan sauran bayi, sai aka daidaita shi da 'yan gida. Sai ya koma yadda ake kiran sunan 'ya'yan Annabi da Annabi shi ma ake kiransa, ake ce da shi Zaid ibn Muhammad. Asali da ba a ce da shi Zaid ibn Harisa, Zaid ibn Muhammad ake ce masa. To ana nan ana nan sai aya ta sauka, Allah ya hana wannan, yace a daina kiran kowa da sunan wanda ba babansa ba. Ubangiji madaukakin sarki yace wa ma ja'ala adiyaakum abna'akum. Ƴaƴan da kuke makala sunansu da naku ba fa ƴaƴanku ba ne, ba ku kuka haife su ba. Zalikum qaulukum bi afwahikum, kawai ku kuka faɗa dan ku faranta musu rai. Wallahu yaqulu al-haqqa wa huwa yahdi sabil. Allah kuma yana gaya muku hukunci na gaskiya kuma zai dora ku akan hanya. Ud'uhum li'abaihim huwa aqsatu indallah. Daga yau kar ku sake kiransu da sunan wani ba babansu ba. Yin hakan shine daidai a wajen Allah. To daga nan ne sai aka daina ce da shi Zaidu ibn Muhammad, sai aka koma ana ce da shi Zaidu ibn Harisata. Zaidu ibn Harisata. To ana nan ana nan Zaidu ya girma a gidan Annabi. Zaidu ya tashi aure, Annabi shi ya je neman masa aure, sai ya neman masa auren na Zainabu bintu Jahash. Da haka Zaidu ya auri Zainab, ita kuma Zainab ba Quraishiyar dangi ce. Ba dan Annabi ya sa baki ba, Zaidu ba sa'an auren Zainab bace, ba za ta aure shi ba. Amma alfarmar Annabi aka aura masa. To sai zaman auren ya ƙi daɗi. Saboda kullum Zainab in ta hango ita fa ba sa'a aurensa bace. Alfarmar Annabi kawai yake ci. To da haka baya samun abin da yake so tare da ita 100%. To Allah dan ya daɗa ɓata wancan hukuncin, domin su Larabawa a da suna wani abu da ake kira da suna tabanni. Idan ka ɗauki ɗa kai adopting ɗinsa, ka mai da shi kamar ɗanka, yana biyarin sunanka. To idan ya tashi duk abin da za ka yi wa ɗanka shi za ka yi masa, duk abin da ɗanka zai maka shi zai ma, har gado zai ci gadonka, kai ma za ka ci gadonsa. In ya auri mace babu kai babu ita, ta zama matar ɗanka, ba za ka aure ta ba. Matar da ka aura shi ma ba zai aura ba, ta zama uwarsa. To Allah yana so ya ɓata wannan hukuncin domin ba haka ba ne. Wannan jahiliya ne suke yi, amma musulunci bai yarda da wannan ba. In ka ɗau ɗan ƙaninka ko ɗan wanka ka goya shi ya tashi a gidanka, to matanka fa ba iyayensa ba ne kamar uwarsa da ta haife shi. In aka kai kawo wata ran zai iya aurar su. Matarsa da zai aura ƴakka ce amma ta kara, amma ba kamar ƴakka ce ta cikinka ba ko matar ɗanka wanda ka haifa. In ya saki matarsa wata ran zaka iya aura. To shi yasa sai an kiyaye irin waɗannan dokokin. To da Allah yake so ya wargaza wancan hukunci na jahiliya ya kawo sabo na musulunci, da ya hana a kira Zaidu da sunan Annabi, kuma sai ya sa Zaidu ya kaddara wa Zaidu sai ya saki Zainab. Allah ya hana zaman lafiya a gidan Zaidu dan auren ya mutu. Kuma hikimar Allah da ya mutu Annabi ya aura. Wannan kuma abu akwai nauyi. Kai ka je ka nemo auren, kai kai uban miji, kai kai kuma yanzu a ce ka aure matar ɗanka. To amma ban da musulunci ya Allah shine mai komai. To shine Allah ya ce falamma qada zaidun minha wataran zawwajnaka. In Zaidu ya saki matar mun aura ma, tun kan ya saka aka ce an yi kamu kuma an daura auren. Wannan in ba Allah ba, in kuma ba ga manzon Allah ba, wa za a yi wa haka? Babu, babu, babu. Baka isa ba ka shirya magana da matar wani ta kashe aure wai ka aure ta, kai laifi. Amma shi Allah tun bai kashe auren ba ya ce mun daura ma. Kuma Allah ya ce mun yi haka ne dan zukatan musulmi da muminai su ji raɗaɗin amma ya wuce, abin ya ci gaba da gudana. Likai la yakuna alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara.
Da haka Allah madaukakin sarki ya faɗa, Zaidu in rigima ta yi rigima tsakaninsa da Zainab zai zo ya gaya wa Annabi, ta yi min kaza, ta yi min kaza. Sai Annabi ya ce ka ji tsoron Allah, kai dai je ka riƙe matarka. To wannan ka ji tsoron Allah ka riƙe matarka ma sai da Allah ya ce wa Annabi me yasa kake haka? Ce masa ya sake ta. Ai sai ya sake ta. Wa iz taqulu lil ladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi. Kana ɓoye abin da Allah sai ya bayyana. Me abin da Allah sai ya bayyana shine dole sai ya sake ta kuma dole sai ka aure ta. Wa kana amrullahi qadaran maqdura. An ga aikin gama ya gama. To bayan wannan abu ya gama faruwa, da Zaidu zai auri mace ta biyu, Annabi ne ya sake aura masa. Sai manzo Allah ya aura masa Ummu Aimana. Ummu Aimana ita ce baiwar da Annabi ya gada a wajen mahaifinsa. Tana daga cikin wanda suka shayar da shi tun yana yaro. Da haka Annabi yana santa, ya tashi ya ganta. Ita ce baiwar da ya gada a wajen babansa, sannan kuma ga riko da ta yi masa na shayarwa. Da haka manzo Allah sai ya haɗa auren Ummu Aimana da Zaidu. To sai ya zama Zaidu ya sake samun ƙarin ƙauna. Ƙaunar da Annabi yake masa tana nan, ƙaunar da yake wa Ummu Aimana ta sake haɗuwa da shi. To sai Zaidu da Ummu Aimana sai suka haifi Usama. To kaga Usama yanzu ya fito daga tsatsanwa masoyan Annabi. Uwarsa masoyiya ce a wajen Annabi, ubansa masoyi ne a wajen Annabi. To soyayyar gaba ɗaya sai ta taru a kansa. To shine ake ce da shi Ibnu Hibbi Rasulillah, dan masoyin Annabi. Kuma aka yi sa'a lokacin da Usama yake yaro, Alhassan ɗan na Fatima shi ma a lokacin yake yaro, tare suka yarinta, sa'annin juna ne. Da haka Annabi tare yake ɗauko su kamar ƴan biyu. Daman mun gaya muku Hassan da Usaini ba ƴan biyu ba ne. Amma a lokaci guda da Hassan da Usama tare suka tashi, sa'annin juna ne na haihuwa, tare Annabi yake ɗaukar su ya nemi musu ƴaccafiya, ya nemi musu wasan yara. Imam al-Bukhari ya kawo a cikin Kitabul Fada'il Ashabin Nabi, cikin Sahih al-Bukhari ya kawo hadisin Annabi yana ɗaukar Hassan da Usama ya rinka wurga su sama yana cafewa, yana cewa Allahumma ahibbahuma fa inni uhibbuhuma. Ya Allah ka so waɗannan yaran guda biyu, ni ma ina son su. To kaga wannan shine asalin daraja da alfarmar da Usama yake da ita. Shi yasa duk Qurayshawa, Abubakar yana ciki, Umar yana ciki, Uthman yana ciki, Aliyu yana ciki, duk suna ciki. Amma aka ce ba wanda zai iya gaba da gaba da Annabi da wannan magana sai Usama. Kuma su suka yi ittifaki akan haka. Yadda zaka san matsayi daban sannan kuma alfarma daban. Abubakar ya fi Usama alfarma, Umaru ya fi Usama alfarma, Usmanu ya fi Usama alfarma a matsayi kai, Aliyu ya fi shi matsayi, amma shi kuma yana da wata alfarmar da su kuma ba su da ita. Akwai abin da su ba za su iya ba, shi shine kadai zai mai zai iya. Shine ya tunkari Annabi ya gaya masa wannan magana. Irin abin da ya faru ga wancan Zuliyadaini, sun fi Zuliyadaini matsayi, duk su ne a sahun gaban bayan Annabi. Shi kuma Zuliyadaini yana can baya, amma shi kuma zai iya gaya wa Annabi magana da su kuma ba za su iya faɗa ba. Wannan alfarma kenan, bambancin matsayi da alfarma. Shi yasa sai ka samu wani yana da alfarma a wajen shugaban ƙasa, amma kwata-kwata ma ba ma'aikacin gwamnati ba ne, ba minista ba ne, ba gwamna ba ne, ba kaza ba ne. Ba daga nan ne ake samun wani a ce kafi gwamna ba, ko a ce fulogi ne in ya faɗa ana ji. To alfarma kenan. Kaga shi dai ba mataimakin gwamna ba, shi dai ba kaza ba. Da yawa zaka je wajen masu matsayi a gwamnati, amma su ce maka wallahi ba za mu iya ba, ba zan iya tunkarar gwamna da wannan magana ba, ba zan iya tunkarar shugaban ƙasa da wannan magana ba, amma je ka wajen wani, shi kaɗai ne abokinsa ne ko wani yaronsa ne, shi zai iya gaya masa, shikenan. To wannan ita ce alfarma, waccan kuma kima. To da haka Usama dan Zaidu, Allah madaukin sarki ya ƙara masa yadda, Quraisha gaba ɗaya suka ce ba wanda zai iya tunkarar Annabi da wannan magana sai shi. Hibbu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, domin masoyin Annabi ne, manzo Allah yana son sa ƙwarai da gaske, shalela ne. Fa kallamahu Usamatu, kuma aka je aka gaya Usama, ya ce to ba komai. Kuma ya tafi ya je samu Annabi ya gaya masa, ya ma'aikin Allah, da ma ka ɗaga wa matan nan kafa, kar ka yanke mata hannu. To a nan ne zaka gane shugaba nagari da waɗanda kawai jani talauni. Shi shugaba nagari tabbas ba ka rasa mai alfarma a wajensa, to amma duk alfarman mai alfarma yana da iyaka, yana da iyaka. Duk abin da zai taka doka da oda, to ba maganar mai alfarma.
Kuma kai ma da gaske in kana son wanda kake da alfarmar a wajensa, to ba za ka taya shi wajen yin barna ba, ba za a fake da kai a sa ya taka doka ba. Domin in kai masa haka a duniya ba kai nuna masa ƙauna ba, wannan ba ƙauna ba ce. Duk mutumin da zai samu wata alfarma a wajen wani babba kuma a rinka biyowa ta wajensa yana sa wannan babban yana kyala mabarnata, yana yin abin da bai dace ba, to ba masoyin gaske ba ne ba. Masoyin gaske in yana da alfarma a wajen mai alfarma, to sai dai ya rinka taimaka masa wajen yayi daidai, kawo masa shawarwari na alkhairi, kawo masa abubuwa da ya kamata a yi wanda ba su saba wa doka da oda ba. Amma akwai da yawa daga cikin masu irin wannan alfarma sun kai shugabanni sun baro su, sun fake da alfarmar sun sa su an yi ba daidai ba. A ƙarshe hukunci ya zo yana tambayar su shugabannin, su kuma babu su ba ruwansu. Kamar salin shaitani iz qala lil insani ikfur falamma kafara qala inni bari'un mink inni akhafu Allah rabbal alamin. To da ka Usama yana da alfarma, amma ya biyo abin da ba a alfarma a kansa. To shine ya zo yayi wa annabi magana, fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce da shi atashfa'u fi haddin min hududillah? Yanzu kai Usama, yanzu kai kake neman mu kyala wata doka daga cikin dokokin Allah da aka saba, wanda kuma Allah ya ce ga abin da za a yi akai, kake so mu ƙyale? Kake nema wasu ceto? Thumma qama. To dan annabi ma nan da nan ya nuna masa alfarma ba za ta yi ba, sai ya tashi tsaye, fahtataba, take yasa aka tara mutane ya musu huɗuba. Thumma qala, sannan ya faɗa a cikin huɗubar ya ce inna ma ahlaka allazina qablakum, ku sani yana daga cikin abin da ya ja waɗanda suka gabace ku suka halaka, Allah ya tsine musu, Allah ya tirda su, ya musu tofin Allah tsine, annahum kanu idza sarqa fihim ash-sharifu tarakuhu. Idan babba dan babba yayi sata sai a ƙyale shi, idan dan masu hannu da shuduni yayi laifi ba a kama shi, idan waje ne na gala na ƴaƴan manya ba a zuwa, in ƴaƴan manya ne suka taru suke shan wiwi ba a zuwa, in ƴaƴan manya ne suke karuwanci ba a zuwa, amma in ƴaƴan talakawa ne to su da sun yi sai a ram da su. Wannan yana daga cikin ta'addancin da Yahudawa suka fara wa Allah, kuma yana daga cikin abin da ya ja Allah ya washe su, Allah ya tsine musu. Wa idza sarqa fihim ad-da'if, amma idan mai rauni wanda ba kowa ba, ba dan kowa ba, ya aikata laifi, sata ko wani sata, aqamu alaihi al-hadd, sai a zo ai ta masa cari, gidajen rediyo duk su ɗauka, ai ta maganar a social media, saboda ba kowa ba ne, ba dan kowa ba ne ba. Amma in dan manya ne baka isa ba. Sai maza Allah ce waimullahi, na rantse muku da Allah. Alhamzan nan da take tsakanin wawun da ya'un hamzatul wasli ce, ba a qata'inta, baka cewa wa aimullahi, sai dai waimullahi, na rantse da girman zatin Allah, in ji manzo Allah. Yace law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat, da a ce Fatima yar Muhammadu za ta yi sata. Law harafu limtina li limtina, limtina il jawab, limtina il shart. Ita law harafi ne wanda da kaga an yi amfani da shi daman abin ba zai yi ba. Shine Larabawa suke cewa da shi haraful imtina'i lil imtina, imtina'il jawab limtina'i sharti. Amsar ba za ta yi ba saboda sharadin ba zai cika ba. Ma'ana ba zai yi annabi ya yanke wa Fatima hannu ba, saboda dalilin da zai sa yanke mata hannu shine ta sata, ita kuma ba za ta yi ba. To amma ana so a gwada maka ne da na gaba ake ganin zurfin ruwa, a tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Inda zai yiwu a ce Fatima ta yi sata wanda ba zai yiwu ba, to shi kuma annabi ba zai fasa yanke mata hannu ba. To in ku in dai da a ce ko da Fatima ce za ta yi sata annabi zai yanke mata hannu, to me ya tsammanin ka wanda ba Fatima ba in yayi sata sai annabi ya ƙyale shi? Duk ƙaunar da annabi yake wa Usama fa bai kai ɗaya bisa miliyan ɗin da yake wa Fatima ba. To ballantana wani. Da haka dai abin da wannan yake nunawa, ita doka ido ne bai san cin naka ne bai san na gida ba. Ita doka sabo ne da kaza baya hana me a yanka ta, da wannan duniya take zama lafiya. Amma matuƙar wani zai saba da shugabanni, shi doka ba za ta yi aiki a kansa ba. Matukar wani zai shiga wata jam'iyyar siyasa, shi doka ba za ta yi aiki a kansa ba. Matukar idan mutum ya yi laifi zai yi tsallan baɗake daga inda yake ya dawo wata jam'iyya don ya samu bakin da kariya, to al'amura sun lalace. Al'amura sun lalace irin yadda suke faruwa a ƙasashen mu a yanzu. Duk mai laifi in yana so ruwa ta sha sai ya koma jam'iyya mai mulki.
Duk mutumin da yake jam'iyya mai mulki in ya laifi ba a taɓa shi. To tuntuni muka lalace, tuntun tale-tale. A ka'idar doka da oda babu wannan, a ka'idar musulunci babu wannan. Da haka ya kamata mu gane. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ko Fatima ce ta yi sata ni sai na yanke hannunta. Abinda wannan yake nunawa, girman dan girma baya hana doka ta yi aiki a kansa. Darajar mai daraja ba ta hana doka ta yi aiki a kansa. Wannan kuma shine adalci. Edilu huwa aqrabu littaqwa. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Anbiya, babun haddathana Abul Yaman. Lokaci ya riga ya cin mana, kuma gashi mun zo ƙarshen babi. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.